To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan bangare, wato na sharshin jaridu, bangare da ke cikin shirin namu na Karin Kumallo, inda yau muke tare da Nuruddin M Abdallah, wato edita na jaridar nan ta 21st Century Chronicle, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To Nuruddin, barka da kasance da mu a nan bangare.
Malami da barka ka dai.
Tun da kusan zan ce ba manyan labaran da ya shafi wato irin matakin da kotu a Jamhuriyar Benin ta yanke ne na bayar da umarnin a ci gaba da tsare Sunday Igboho, wato wanda ke tafa ta gani ya kafa yanki ƙasar Yarabawa sakamakon wato tuhumar da ake masa a wannan ƙasa. Sai kuma irin kalaman ɓatanci da ya fito wanda ƙungiyar ta Afenifere ta yi kuma aka wallafa a jaridar nan ta yanar gizo ta Sahara, wanda yake kusan ta ɗauki hankali, ana ta faman wato cece kuce da kuma mai da martani akan wannan kalamai. Sai kuma irin wato maganar da ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Muhammad ya yi na cewa ai shugaban ƙasa ba da wata manufa wajen yin makarkashiya ga sha'anin aikin kafafen watsa labarai, illa dai an ɗauki matakai ne domin a ga an sa ido da kuma tabbatar da ganin kafafen watsa labarai, musamman ma na zamani, suna bin ƙa'idojin aiki. To bari mu fara da wannan matakin da ita wannan kotu da ke Benin ta ɗauka a game da shi Sunday Igboho, wanda yake Najeriya tana nan tana tasa ido kuma tana ƙoƙarin ganin ma an dawo da shi Najeriya domin ya ci gaba da fuskantar tuhuma akan wato a gurfanar da shi dan akan tuhumar da ake masa na ƙoƙarin da yake yi wajen ganin ya kafa wata ƙasa a yankin Yarabawa. To wannan matakin da ita wannan kotun ta ɗauka ta Benin, ya kallaci wannan hukunci?
To ka san abin da ya faru a Benin jiya shine an kawo shi Sunday Igboho kotu, na ji tun wajen ƙarfe 9 sai wajen 11:30 na dare aka gama case ɗin. Ita kuma gwamnatin Najeriya ta tura lauyoyi daga nan da kuma waɗanda ba aka samu a can masu jin harshen Faransanci. Abubuwan abin da kotu ta aiwatar jiya fundamentally dai kusan abubuwa uku ne ko kuma ɓangarori biyu ne. Ɓangare na farko, tuhumar da Najeriya ta je da shi can ɗin, gwamnatin Najeriya ba ta samu nasara ba, because suna tuhumar shi ne da abubuwa. Na farko, cewa shi ɗan ta'adda ne, sannan kuma ya yi yana gun running, yana tara makamai, sannan kuma abu na uku shine yana so ya kafa ƙasa tashi ta wannan. To da lauyoyin Najeriya suka je aka wannan kotun ta bata aminta da waɗannan ƙa'idojin ba. Amma abin da ya faru fundamentally shine sannan su gwamnatin ita gwamnatin Jamhuriyar Benin ta bijiro da wasu laifuffuka ne take zargin shi Igboho da shi. Laifi na farko shine ya shigo ƙasar ba tare da izini ba. Sannan kuma ana tuhumar shi da cewa laifi na biyu shine ya haɗa baki da wasu jami'an shige da fice na ƙasar an yi forging ɗin wasu takardu na wajen shigowar shi. Sannan kuma ana tuhumar shi da laifi na uku shine yana da niyyar tada zaune tsaye A ƙasar.
a cikin ƙasar.
To a irin wannan ne sai shi ita kotun sai ta bada, ba belin shi aka bada ba, sai ta ce okay, a maida shi kurkuku. Da yana wajen wani wurin hukumar sojoji ne ta ƙasar, wanda ko da aka kawo shi kotun an ce da handcuffs a hannun shi da ƙafa. To amma jiya kotun ta ce a kai shi prison inda ake kai waɗanda ake tuhuma fararen kaya. To abubuwan kenan yanzu. To kaga zancen Najeriya, kamar yadda kotun ta aiwatar jiya cewa tana so a extraditing ɗin shi ɗin nan, to kamar ba a ci nasara ba a jiya. Sai dai ban san ƙila ta Diplomasiya da sauransu abin da zai ƙara faruwa ba.
Zama na gaba.
Sannan kuma wani abu da za ka gane shine bambancin yanayin shari'ar mu nan a Najeriya da kuma yanayin shari'ar da ake yi da kotuna ke yi a ƙasar Benin. Mu anan muna abin da ake cewa da turanci adversarial system ne. Me adversarial system na court system ɗin shine inda alƙali shi yana kamar referee yake na ƙwallo, ɓangaren waɗanda suke ƙara da ɓangaren waɗanda ake tuhuma.
Wato yana amfani da hujjojin da
Yawwa, to shi kawai nan yake. To amma su a Benin ba irin wannan suke na wajen common law ba. Su suna abin da ake ce ma inquisitorial system ne. Alƙali, ita kotun ita kanta tana bincike, ba wai za ta tsaya bane kawai a'a ta yanke hukunci wannan A'a, ita kanta tana bincike.
ya magana amfani da abin da lauyoyi suka bayar.
Duk abin da aka faɗi sai ta bincika. So irin wannan ya fi ba masu waɗanda ake tuhuma dama, saboda yanzu misali mu anan Idan yanzu misali amma ina da ka kai ni kotu, misali kana tuhuma ta da wani laifi, sai na je na ɗauko babban lauya, senior advocate of Nigeria. Kai ko ka je ka ɗauko wani maybe wani Jigari jigari lauya ne.
Jigari-jigari haka.
To kaga yanayin presentation, yanayin experience da sauransu, yadda za ka kai convincing ɗin alƙali. So sai ka ga abin to amma a can yanzu misali, a'a, ba wai duk abin da na faɗi ba ne ko lauya na ya faɗi ba ne Sorry.
alƙali zai yi.
A ita kotun duk abin da ka faɗi sai ta bincika, ita ma kanta tana shiga cikin bincike, tana shiga cikin case ɗin tsundum. To kaga abin da ya faru kenan. Abin da kuma wani abin lura shine yadda za ka ga bambancin mu arewa da bambancin kudu, kudun ma ɓangaren Yarbawa. Kaga dai ka duba laifukan da ake tuhuma Igboho da shi. Ina iya ce maka kusan duk wani Bayarabe yana goyon bayan Igboho, ko ya furta ko bai furta ba. Wasu ba sa iya furtawa ne saboda kila matsayin da suke riƙe da shi a gwamnatance, ko kuma a al'umman da suke wannan ɗinsu.
To kusan za mu iya cewa wannan ma ya fito karara sakamakon irin maganar da gwamnan jihar Oyo yayi da cewa ai akwai wasu sarakuna da kuma wasu ma dai masu faɗa ji a yankin Yarabawa da suke tare da shi Igboho, kusan su suke daɗa ɗaure mara gindi kuma suke kawo tsaiko game da wannan.
Ai ba ma kar ka ma je da nisa, shi ɗan siyasa ne, ɗan siyasa zai iya komi. Oba of Benin, Olubadan, sarkin Benin, kasan daular da Benin, kasan Olubadan wannan duka sai da suka nada, akwai abin da suka nada, akwai kamar shi daular Benin, shi sarkin Benin din ya nada abin da ya kira da Oni Caucus. Part of it shine har delegation suka tura jamhuriyar Benin Na lauyoyi da ma sauran abubuwa.
na lauyoyi.
Kuma suka umarci duk sarakunan Yarbawa da ke ƙasar Benin da su kwararo zuwa Kwatano, kamar yadda aka yi na Nnamdi Kanu jiya. Su ma sai da 'yan sanda suka kusan yin amfani da barkonon tsohuwa don a tarwatsa su. Sannan ka duba irin lauyoyin, manya-manyan lauyoyin da suke kare Igboho. Su ba 'yan irin namu ba ne 'yan arewa, idan abu ya same ka to shikenan, kai you are on your own. Su kaga duk laifuffukan da ake zargin shi ya aikata, amma suna tare da shi saboda nasu ne. Kuma za ka ga irin wannan, ka duba jaridu ka gani, jaridun da yawancin su kamar mallakin Yarbawa ne.
Kusan duk labarin da suke yi.
Ka ɗauki Punch yanzu misali. Kullum Sunday Igboho ne, Sunday Igboho ne, Sunday Igboho ne, Sunday. Sun ce hannunka baya lalacewa ka yanke Wannan.
ka.
To ina fatan mu yan arewa misali za mu iya koya daga irin waɗannan abubuwa. So ana cewa in aka raba ƙasa, aka raba ƙasa, su kaga suna iya haɗewa. Mu aka raba fa, mu ya za mu yi? Wannan ya kalli gabas, wannan ya kalli yamma, wannan ya kalli kudu, wannan sama yake kallo, wannan.
To amma kamar irin wannan abu wanda yake ana ganin lokaci da ya kamata ita kanta ƙasar a kallaci ƙasar kanta, kuma idan wani ya yi laifi kada a rinka nuna bambanci, wai ko wannan jinsi ne ko wannan ƙabila ne. Irin wannan abu da ya fito, wato wannan ƙararre su Yarabawa sun nuna eh lallai kamar yadda suka ce ai hannunka ba zai riɓe ka yanke kai ba, suna tare da shi Igboho ɗin. Sannan kuma haka shi kan shi Nnamdi Kanu da ake faman shari'a a cikin Najeriya, kaga yanayin mutanen yankin suka fito sun nuna suna tare da shi. To me wanda yake nuna ga ita kanta tabbatar da haɗin kan ƙasar ma?
Abin da Malam Aminu ka ce, Malam Aminu Kano, Allah ya ji kanshi, ya ce fa, ya ce Najeriya ƙasar mu ce, amma kowa ya san gidan da ya fito. To ai mu a arewa ba wan ba wan ne wai karatun ɗan kama ai. Mu a gidan kan ba ɗaya yake ba. Ka fahimta? So wani irin hypocrisy ne ke damun mu. Okay. Mun fi kowa san Najeriya ne? Igboho nan na farko shi ya fara ba fa Fulani makiyaya da ke wasu an haife su, wasu fi shekara 100, wasu ma ba su ma san arewa ba. Tunda na sha misali a haji, na sha gamawa da Fulani yan Ogun, wallahi ba sa jan Hausa, daga Fulatanci sai Yarbanci. Ya haka Fulani ne amma sai Yarbanci.
Saboda can suka
Kakannin su ma a can aka haife su. Ya zo kawai cikin dare ɗaya ba da one week notice.
Sun zama 'yan ƙasa.
Me sarakunan mu na arewa suka yi? Me gononi suka yi? Gononi 17 na ƙasa na jihohin kudu sun haɗa a Lagos, suka ce sun yi banning ɗin open grazing.
Gwamnoninmu na Arewa ƙarƙashin Lalong har yanzu ba a ba su ansa ba. Su kowane issue da ya shafi ƙasa, su suna da matsaya guda. Mu kuwa namu, saboda kila suna jin tsoro, ko na Igboho nan da ake na karkashe Fulani da ana ba su wa'adin mako ɗaya su bar ƙasar da sauransu, wa ka ja fita ya magana? Saboda ka san abin ne 2023 ake duba, maybe Bayarabe zai fito ɗan takarar shugaban ƙasa. Shi wani gwamnan nan baya tsoro, yana tsoron yayi magana saboda kada yana so ya zama mataimaki.
Kila.
Kawai abin kenan. So kaga su ke son kansu.
Ba wai suna da kishin
Ba wai suna kishin al'ummarsu. Ai sai ka tabbatar da al'umma ce za a samu ƙasa ai. To mu ne kamar yadda ce maka bawan bawan, kuma harkan Igboho na ya ishe mu misali. Kaga da laifukan da ake tuhumar shi.
Amma duk da
Amma kusan dukkan su, akwai wani sarkin da ya bada motoci ne ma da za a yi ɗiban mutane ana shiga da su Kwatano duk su je solidarity.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi kalaman ɓatanci ne da ya fito, wanda kuma a wata takardar yaɗa labarai ta Afenifere suka fitar kuma aka wallafa a jaridar nan ta yanar gizo ta Sahara. Wanda ke wannan kalamai dai yana neman ya tada husuma, wanda yake al'umma suna ta fitowa suna ta Allah wadai da wannan al'amari. Na san ka karanta wannan labari da aka fita, ya ka fahimce shi?
To, abubuwa biyu ne. Na farko, an sami naƙasu ɓangaren aikin jarida. A bambancin aikin yaɗa labarai da sauransu shine ana yin shi ne akwai ƙa'idoji da aka gindaya, akwai ethics, professional ethics da ake, sannan kuma akwai gatekeepers. To shi matsalar shi yadda Sahara Reporters suka ruwaito wannan labarin, ai sauran jaridu sun ruwaito wannan labarin ai, amma ba su ɗauki wannan abin sun sa shi a kanun labaransu ba. Cable ta ruwaito labarin, manyan jaridun nan da sun ruwaito, amma shi yana ciki ne, kuma sun ruwaito yadda 'yan Afenifere suka faɗa abin. To su kasa abin da ya sa ne saboda bambanci na gatekeepers ne. Su Sahara Reporters apparently yadda suka Suka ɗauki labarin, angle da suka ɗauka wannan ba tantancewa bane, a'a, ba rage mai ƙarfi bane.
ɗauki labarin. ba tare da tantance ko kuma ɗan rage mai ƙarfi ba.
Akwai inda zaka yi faɗi labarin ba tare da ka faɗi wannan abin ba. Yanzu misali kana iya cewa Igboho ya yi, kamar yadda su suka ce, tunda sun ɗauke shi kasan wani babba ne, maybe wali ne wajen su, su Afenifere da sauransu, kamar yadda muka yi bayani daga baya. Misali ya yi gudun hijira ne, yana gudu ne da wurin daga yana guje ma zalunci ne kamar yadda wasu annabawa suka yi. Ka fahimta? To su Sahara Reporters matsalar su a editors ɗinsu, ina ji akwai matsalar da suka samu shine ba su da editan da ya san yanayin ƙasan. Me yanayin ƙasa? Ya san sensibilities ɗin al'umman nan al'adance da kuma addinance. Maybe kila yana zaune a New York ne, kila ka bibiya ma kila shi Yawwa, that is based in New York.
da dama ita kanta jarida an ce ba wai
Sannan kuma kila another thing ma, kila shi bai ma yarda da dukkan ɗan addinan ba. So anything goes. In ka duba particularly abin da yake faruwa a ƙasashen Turai da ƙasashen Amurka, to an sami to amma abin da ya kamata su shine sai ka duba yanayin suwaye masu karanta ka. Akwai mutane miliyan 200 'yan Najeriya, kuma ya kusan kashi 2 bisa 3 na mutane miliyan 200 nan suna da addinai samawi, ko Kiristoci ne ko Musulmai ne. So duk abin da za ka yi a jaridance, to dole ne you have to respect their sensibilities, wanda su ba su yi ba akan wannan abin. Abu na biyu shine su ruwaituwa suka yi. Akwai waɗanda ainihin suka faɗi wannan magana. To abin da na lura shine idan ka duba social media, yawwa, kusan an bar jaki ne ana dukan taiki. Kusan kamar mutane yawanci sun yi gum, ba a taɓa Afeniferen, kuma for obvious reasons. Kamar yadda na ce maka, ana zuwa 2023, akwai wasu manya. Yanzu misali wata ƙungiya ce, ka ji wani gwamnan da ya magana? Ka ji ƙungiyar dattijan Arewa ta yi magana? Ai ita ce sa'ar Afenifere. Ka ji ACF ta yi magana? Ka ji ƙungiyar dattijan Middle Belt ta yi magana?
To me yasa?
Siyasa. Ba sa so su ɓata musu, saboda suna da ambition 2023 fakat. Amma ai Afenifere ACF ne sa'anta a Arewa ai.
Ya kamata misali duk lokacin da wannan labarin ya fito kuma an san daga inda aka kitsa shi, wato kamar ACF ta fito Ta kalubalance ta ko kuma ta maida mata raddi akan wani abu.
Abu ne mai sauki. Afenifere, kuna da daman da za ku yi supporting ɗin ɗanku Igboho, amma ba sai kun ci mutuncin
addini.
Addini ba, ba sai kun ci mutuncin annabin da yake da mutuncin annabin da mabiyan shi sun kai sama da miliyan 70 a Najeriya ba. Abu ne mai sauki. Kuma kamar yadda ko dokan da abinda ake tuhumar, kana da daman ka ce za ka kafa Abuja, kana so ka mai da ta ƙasa mai zaman kanta. You can constitutionally, kana iya agitating for wannan, muddin you are not doing it through violent means.
Ba ta rigingimu.
Ba ta rigingimu ta da husumar sauransu ba. Kana da dama, harka ce. Amma matsalar kawai shine sai ka je, misali, kana da wakilai a majalisar tarayya ai, sai ka je ka wannan ɗin su, ana gyara tsarin mulki, a gyara, a sa referendum.
Ba kamar yadda su sai abu suke ba don mallakan makamai.
Makamai da makamai, attacking din waɗanda ba 'yan ƙasan ba, ƙona dukiyoyi ko abin da Nnamdi Kanu ke. Nnamdi Kanu yana da daman ya ce yana son Biafra, amma ba tare da yana kashe 'yan sanda, yana ƙona police station, yana ƙona ofisoshin INEC, yana kashe 'yan arewa da sauransu ba.
Wato ya bi ka'idoji.
Ya bi ka'idoji. Sun a ƙasashen kudu maso yamma, kudu ga maso gabas, kasan Inyamurai kenan ko, ai suna da sanatoci nawa? Suna da kowace jiha tana da sanata uku, suna da sanatoci nawa kenan? 15. Kuna iya zuwa ku ce ga position ɗinku nan, a sa zaɓen raba gardama a cikin kundin tsarin mulkin da ake gyara mai fasali yanzu. In kuka zo sai a kawo Biafra, sai a ce to 'yan Najeriya ku zaɓa, a yi a can, ku zaɓa, kuna son a yanka Biafra, a yi a bi shi a tsarin mulki. To amma matsalar shine Najeriya bai yarda da tsarin mulki ba. So yanda as it is yanzu, dole ne sai ka bi ta hannun 'yan majalisa, ka je ka yi lobbying, ka yi waye, a sa referendum a matsayin a cikin ɗaya daga cikin tsare-tsare ma a cikin tsarin mulki. Sai a zo a ba mutane, kuna son Biafra, ba ta son Biafra, shikenan.
To kusan ce Nurdin, sakamakon irin abubuwan da ke faruwa, irin kalaman ɓatanci da suke yawan faru, mun san cewa wannan ba shi ba ne karan farko. A shekaru da dama mun ga abin da ya faru da jarida na mata This Day, wanda ke ta kanta kaga irin husumar da abin ya tayar sakamakon su ma irin wannan kalamai da suka yi. Kuma da a ce irin ana tantancewa wannan aikin, kila da ba za ka ga irin wannan abun ba, don gudun kada idan abubuwan suka dinga tafiya a haka, nan gaba a san wani hali za a shiga ba. Shi kamar da Lai Muhammad yake maganin cewa ai ba wani yunkuri ba ne gwamnatin tarayya take wajen ganin cewa ta yi makarkasha ga sha'anin aikin jarida. Akan ana yi ne domin a ga cewa kafofin watsa labarai, musamman na zamani ɗin nan, suna bin ka'idoji, suna bin dokokin aiki. Shi yasa ake ba ma ba wata makarkashi. To kana ganin lokaci bai ba da yake ya kamata a ce a ɗaurara irin waɗannan ka'idoji da bin dokoki don gudun irin waɗannan masifu?
To, na saurari shi ministan yaɗa labarai. Matsalar ita ce, ba wai ka'idojin ne babu ba. Kuma ai matsalar ba conventional gidajen jaridu, gidajen talabijin da rediyo ba ne, a'a, social media ne. Kuma me social media? Duk wanda yake da wayar ₦10,000 zai iya tsayawa da data ₦100, yana iya ɗaukan wani abu ya yaɗa ba tare da an bi gatekeeping process ɗin nan ba. To, shi mutane da yawa will disagree with him saboda ta inda ya fito.
Wato ɓangare na gwamnati.
Bangare na gwamnati. Sannan kuma shi yanzu misali, shi inda zaka zauna shi ministan nan, ka tuna fa ya zauna a opposition. Muddin ka ce gwamnati ita ce za ta zo ta tantance abin da za a faɗi da abin da ba za a faɗi ba, to mun koma kamar mulkin
Mulkin mallaka.
Ba ma mulkin soja kenan. Shi yanzu misali ai ba zai dawwama a gwamnati ba. Waɗanda suke kan kujerun madafan iko za su yi amfani da waɗannan dokokin ne wurin musgunawa 'yan adawa. Yanzu ka tuna Lai Muhammad, kusan ba rana ta Allah da za ta fito da ba gan shi ne cover page ɗin jarida ba lokacin yana kakakin ACN. Ta wurin shi ɗan jarida ke samun labarai. To idan da akwai wannan dokan lokacin, kana ji gwamnatin lokacin za ta PDP za ta bar shi ne? Su matsalar kawai kenan. Kuma abin da za a yi ni abin da nake cewa shine akwai Nigerian Guild of Editors, akwai Nigerian Union of Journalists. Guild of Editors ita ce haɗaɗɗiyar ƙungiya ce ta editocin Najeriya. Akwai kuma Nigerian Union of Journalists. Duk wani ɗan jarida yana da rajista kuma memba ne na NUJ.
Sannan kuma akwai IPI, International Press Council.
Council.
Su kansu masu buga jaridun nan, masu waɗanda suka da jaridun nan suna da impact, suna da ƙungiyar su.
Suna da ƙungiyar.
Akwai Press Council. Abin da ya kamata a yi shine zama za a yi da waɗannan mutanen, ba wai kawai a fito da wani ƙudiri ta bayan gida ba a zo a rufe mu kowa baki. Idan da haka aka yi, da shi kansu ba su zo gwamnati ba.
To Allah ya sauke.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan safiya saboda hali irin na lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Nuruddin M Abdallah, wanda ga muku ne edita na jaridar nan ta 21st Century Chronicle, wanda kuma tare da shi ne muka duba manyan labaran na wannan safiya ta Laraba. To Nuruddin, muna godiya.
Malam Aminu ke godiya.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda a can ma za mu haɗa ku da wasu 'yan jarida don su yi mana ƙarin haske da kuma ilmantarwa kan wasu neman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance da Abubakar Kabir Matazu a ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu.